Soyayya halitta ce ta sa kai nishaɗi idan kai dace. Saɓanin hakan za ta sa ka soso ce. San maso wani goshin wahala ne, wanda ka taimaka zai tashi ya barka a tsibiri.
Ku dakata. Ka kashe mu kawai.
Ba zai iya jure ka Khadija ta so kowa ba, so kowa ba. Khadija, Khadija.
Usman, Usman, kar kuna wuta Usman, kar kuna Usman, kar kuna. Khadija! Na Khadija, kika irin wani ihu a cikin aji?
Khadija, lafiya? Me ya same ki? Kin ɗaga mana hankali a cikin class?
Ya lafiya?
Lafiya Khadija kike irin wannan ihu?
Zai ƙona mu.
Usman, bayan ga Usman nan.
Ga Usman ta kina.
Usman na a zaune.
Na yi mafarki ne. Wai Usman.
Na kamu da so.
Khadija, Khadija. To doctor, ina so ka sani cewa idan Khadija ta mutu sai na kashe ka.
Ina son ka, ina son ka. Ku fitar min da shi, ban san ganin shi. Ya fita.
Allah ma mu shi Allah mu shi Allah. Saboda haka Khadija ta ce ba ta son ganin ka asibitin nan, sai daga yau kaka ƙara dawo asibitin nan. Ka ji abin da na gaya ma ko?
Kai abokina.
Ba kowa ba ne illa face Rabi'u Muhammad.
Ɗana ne, sake shi, sake shi na ce, sake shi. Duk wanda ya je ya taɓa shi, sai na kashe shi. Me na fina? Ido na ba zai jure ganin wani ya ba Khadija abin soyayya ba, zan kashe shi.
Khadija ba ta son ka. Khadija ba ta son wallahi tallahi wallahi tallahi. Usman, Usman, kar kuna wuta Usman, kar kuna Usman, kar kuna.
Khadija, kin taɓa ganin inda mafarki ya zama gaskiya?
Ki firgita ma ga girman Allah. Aba Khadija.
Allah ya yarda. Mafarki na zai zama gaskiya.
A'a, Khadija, ki koma mafarkin nan naki, ki je ki cire na a ciki. Haba Khadija, ya kamata ki wannan ki ma kanki ki faɗa mana fi sabilillahi. Haba.
Lalle ka ce ban taɓa sanin cewa ba ki da hankali ba. Sannan ki ya baki cewa ni ne zan soki a mafarki?
Ban taɓa ganin wawiya ba da zuciya irin ki ba. Wa ki cire ni ma a zuciya. Har wai in cece ki in kai ki asibiti da hannuna? To ki sani cewa da gaske ne ni zan ƙara kashe ki.
Usman, Allah ya tafi mafarkin nan ya zama gaskiya. Usman, ina son ka. Ba zan taɓa iya daina son ka ba.
Ƙyale ni! Ƙyale ni! Ƙyale ni! Ina so ki sani cewa ba zan taɓa san ki ba. Wannan abu shine na farko, shine na ƙarshe. To ba taɓa san ki ba. Ka gaya mata ta cire.
Dalilin da Allah ki daina san shi.
Ka gaya mata ta zuciya mana.
Ki zuciya ga ki daina san shi.
Kuka kike yi mana Khadija, gashi nan mun gani a idon.
Khadija.
Kuka nake yi ba.
Khadija, ni wannan magana mun miki akan Usman ba so ɗaya ba so. Ke ni akan ki fa mun yi faɗa da Usman. Mun yi a gaban ki, mun yi a bayan idon ki. Ya kamata a ce ki fahimta. A ba da Allah.
Khadija, ba irin shawarwarin da bana baki akan Usman.
Abin ya yawa.
Har mari na kin yi Khadija, amma duk da haka ban gaji ba. Har yanzu kuma ban fasa gaya miki ba, ya kamata ki yi haƙuri ki cire Usman a cikin zuciyarki.
Khadija, ki hakura da wannan soyayyar Usman. Usman baya son ki. Hakura kawai.
Yayana, in tambaye ka. Shin ka taɓa soyayya? Kasha, in tambaye ka. Ka taɓa yin soyayya? Hauwa, kin taɓa yin soyayya? Shi yasa ba ku san zafin so ba. Ba ku san yadda raɗaɗin so yake a cikin zuciya ba. Dan Allah, dan Allah ina roƙon ku, ina so ku taimaka min. Ku tausaya min. Saboda ni yanzu na fara jin soyayyar Usman a cikin zuciya.
Ya?
Ba zan iya daina son sa.
Yanzu?
Dan Allah, ku taimaka min ko addu'a ne. Ku dinga min Usman ko da zai so ni.
Ni dai ba zan zauna. In dai akan Usman ne. Ai tana yin addu'a ne akan wanda ma ya damu da wanda kike so, ba san ki yake yi ba, don haka mu ba za mu zauna ɓata lokacin mu.
Ke za ki ji Khadija.
Muna miki addu'a akan wanda bai ma san kina ma yi ba.
Khadija, maganar gaskiya mun riga mun iya yin duk wata kara da wani zumunci da wani waye mun riga mun yi.
Za mu zauna.
Saboda haka ba wani abu ne da al'amarin mu.
Ya fed up. A ku dakata mana. Kasha. Da Allah bismillah zo.
Wanda kake so
Dan Allah. Bai kamata a ce kuma mata haka ba. Ke idan ke ce, ki kaddara ke ce a matsayin da take. Ke ma ki kaddara ke ce a matsayin yadda take. Kasha, ka kaddara kai ne a matsayin yadda take. Ya za ka ji a cikin zuciyarka? Bai kamata a ce mun guje ta ba. Dukan sai ya mata yawa. Shi baya son ta, mu ma ba ma son ta. Ba za ta ji daɗi ba. Kamata ya mu taya ta da addu'a muna rarrashin ta. Ba haka ya kamata mu mata ba. Eh Rabiu. Gaskiya ne. Ko yaya?
Gaskiya ne magana.
Me kuke a nan kuma ko kun tsaya ku da aka tashi makaranta?
Kai muke jira ai.
To ni?
To dawa za mu jira an ba kai ba.
Ina jin ka.
Akan issue ɗin Khadija ne na maka wani ko kuma ce mu maka wani ba su ɗaya ba su biyu ba akan wulakancin da kake mata. To wallahi tallahi this is the last time da zan maka wani. Gwara ka kiyaye. Ka ji jego?
Gaskiya ne. Kai wani kalan mara tausayi ne. Har a aji ta mafarkinka a gaban malamai da yan aji akan son take ma. Amma duk da haka baka tausayin ta ba. Amma kana wulaƙanta ta, to wannan shine na ƙarshe. This is the last one kamar yadda ya gaya ma. Wallahi za mu magance mutunci idan har baka daina wulaƙanta ta ba.
Kalle ka, ka sa yarinya cikin wahala, ba ta yi exam ba, ba ta yin, ta kasa komai, tana cikin ƙunci. Kalle ka kana ta wani jujjuya kai. Wannan menene?
A gode ma Allah, ba ka taɓa samun mace wanda take son ka ba irin Khadija.
Dube ka fa, wani wawa ma da kai, dan ka samu yarinya tana son ka.
Khadija ya kamata a ce kun samu ba ni ba. Domin Khadija ita take bina ba ni ke bin Khadija ba. Idan yau Khadija ta daina min magana, sai daina wulaƙanta ta mana. Idan abin na ba ku haushi, ku je ku same ta ta daina bina.
Duk wani surutun ka nan ya malam ya isa. Ka daina ya takura ma 'yar mutane, wallahi tallahi idan baka daina ba sai na maka rashin mutunci. Ai Khadija ƴa mace ne ko? Ni ma ina jin haushi irin abin da kake mata.
Ban ce kar ki sake min magana kan Khadija ba ko? Ba ki da kunya ko?
Nayi, na yi ban da kunya din.
Ina so ku sani cewa ni karatu na zo yi ba soyayya ba. Ku je ku gaya ma Khadija cewa ba zan taɓa soyayya ba.
Duk wannan surutun da kake yi shirme ne. Kar ka ƙara wulaƙanta Khadija.
Ke ba na ce kar ki sake shiga harkata ba? Ba ki ji ba ko?
Ban ji ba, dole in gaya maka gaskiya.
Malam.
Na ji dukkanin abin da ya faru. To ina so ku sani cewa makaranta kuka zo yi ko kun zo yi faɗa ne a makaranta? Eh? To na kira principal na gaya mai. Da da shi za a yi wannan zaman, sakamakon baya nan ya yi tafiya. To ina ja kunninku, idan makaranta kuka zo yi makaranta, in ko faɗa ya kawo ku, yi mu shiru Allah.
Amma su
Me za a gaya mu? Faɗa sai ka ce yara duk kuma kun ɓata ma sauran student ɗin uniform ɗinsu.
Amma sa shi
Yi mu shiru. Me za a gaya mu? Ban ji duk abin da ya faru ba ne?
But malam, abin da nake so.
Yi mu shiru na ce. Ba abin da za ku gaya mu a nan wajen.
Sir, please, I need to say something. Ya kamata in yi magana, dan Allah ban yi magana.
To yi magana ka.
Yawwa. Kawai magana ne akan maganar Khadija. Kada ya ƙara wulaƙanta Khadija. In dai ba haka ba, wallahi tallahi sai na mai abin da ya fi haka ba.
Sannan malam, ka gaya mai cewa ya gaya maka jiya ta daina kula ni. In dai haka jiya ba ta daina kula ni, ban gaji da daina wulaƙanta ta ba.
To ni kuma ba zan gaji da dukan ka ba wallahi tallahi.
Ok, ni za ka buga.
Kai ka bugan mana! Kai! Me ka? Kuma yi mana! Oh, rashin kunya na ya kai a gabana ma za ku yi? A gaban na ma a ofis ɗina? Wace rashin kunya na ya kai kaga? Kaga, tashi ka fita.
Sir, better warn him.
Usman, ina so ka sani cewa dukkanin abin da za ku yi kai da Khadija ku dinga yin shi a waje, amma ba a cikin makaranta ba. Ina so ka sani cewa makaranta ya kawo ku, ba soyayya ba. Haka ma ranar nan, dan ta yi mafarki a cikin aji, kawai ka tashi ka dinga wulaƙanta ta. To ina so ka sani cewa kada in sake ganin haka ya faru.
Oh, mu ne muka zo karatu ba soyayya ba. Kai kuma ba makaranta ba ka zo yi ba soyayya. Ya ga kai ma an tashi ai malam kana bin Khadija ku yi magana ko? To ka sani ni ba ni ke son Khadija ba, Khadija ke so na. Idan kuka ce ma Khadija ta daina bi na, ba ruwana da abin da ya shafe ka. Sannan malam, zan baka shawara ka fita da soyayyar ɗaliba. Domin soyayya, duk malamin da ya ce zai soyayya ɗaliba, ƙarshe reni yake jawowa. Kai ba kamata ka gane haka.
Ya me faru?
Kasha, me faru? Kasha, me faru?
Muna ta tambayan ka shi.
Ya me faru ne?
Ba dai kore ku ba?
Ba kore mu ba. Kawai dai an mana wani ne. Ani so nake in war rana mayar nan dukan tsayana na tsira.
Allah ku yi haƙuri tunda Malam ya riga ya muku magana.
Ani in yaro ya cika mara kunya yadda ba malam a nan gurin ya mun magana gani. Ba malam a gurin nan mai dukan tsayana na tsira.
Ku yi haƙuri.
Kai kana ganin za ka iya faɗa da ni ko?
Kun gan shi ko?
Haba Usman, haba Usman, me haka?
Me haka? Hakuri mana.
Kun gan shi ko?
Da mu da ku duka ƴan aji ɗaya ne. Me kuke faɗa tun jiya kuma?
Ya haƙuri, ya haƙuri Usman da Allah.
Dan Allah ku ya haƙuri, wannan faɗan ta isa ka. Usman, zo ka ji. Dan Allah ka ba shi haƙuri.
Ka ba shi haƙurin mana.
Kai ka sha.
Kasha, kai ka ba shi haƙuri.
Ha ba Allah ya kiyaye in ba mayar na haƙuri. Zan ba shi haƙuri? Ha.
Ka ji, ba shi haƙuri.
Ai ba zan iya bani haƙuri ba, girman kai da jiji da kai bai taɓa bari ya bani haƙuri ba. Wawa kawai. Dono dan ƙauye, dan talaka ma irin kama matsiyaci.
Usman! Ka san me ke faruwa ne? Ku san me ya faru da Khadija ne? To faɗa yau ya zo ƙarshe.
It's 2 plus 4.
Usman.
Ka san zafin so dama? Ka taɓa haihuwa? Kana da kanwa?
Kafin duniyar masoya ta hukunta ni, yau ni zan hukunta kaina domin na kashe masoyiya. Ina so ku sani cewa ni ma yau zan mutu, ba ku sake gani na ba.